أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa aka muna roƙon Allah, Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, Allah kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah kuma ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, kamar yanda kuka gani na sa topic na ce baba ba a da'awar sunna da jahilci da kuma zafin kai. Wato alal haƙiƙa mu da muke ɗaliban ilimi, ko da ilimin namu ba shi da yawa, amma muna da daidai gwargwado wanda mukan fahimci yanda malama suke tattauna masail, musamman malamanmu magabata. Wato da'awar sunna tana nema ta rikiɗe, tana nema ta kama wata hanya ba hanyar magabata ba. Wato babban abin da ke bani takaici shine wato Ahlus sunna babu adalci, babu adalci lokacin da suke saɓani da junansu. Kuma kowa ƙoƙari yake yaya za a yi ya ci mutuncin ɗan uwansa, ba ya tsaya ya tattauna mas'ala tattaunawa ta ilimi ba. Abin akwai ban takaici. Abin da yasa kuka ga wato wannan abin yana damuna shine daga lokacin da da'awa ta koma tashanci da barin manhaji na Ahlus sunna, to fa fagen da'awar zai koma hannun jahilai ne. Daga ka iya cin mutunci, ka iya zage-zage, kai ne malami. Amma in zaka zo ka tattauna mas'ala, ka buɗe littafi ka karanta, zai koma cewa jama'a ba za su saurara ba. Kuma in harkar ta koma haka, mu an cutar da mu, kuma an cutar da sunna. Saboda akwai waɗanda ba su shiga sunnar ba, ba su fahimci sunnar ba, suna da buƙatar su ji hujjoji da za su gamsu da waɗannan hujjoji don su fahimci sunna. To abin in ya tashi daga hujja ya koma tashanci, to ƙarshe sai kaga ko wanda bai yi karatu ba yana ƙyamar sunnar. Daga an yi batun sunna, abin da zai zo masa ƙwaƙwalwarsa shine tashanci da zage-zage da rashin adalci cikin magana. Wannan yasa dole ko da masu zagi za su yi zagi, ko da masu haushi za su yi haushi, ko da masu cin mutunci za su yi cin mutunci, gaskiya ce dole mu faɗe ta. In tai ma ɗaci, fito kai karatu. Alal haƙiƙa wannan mas'alar ta zo da abubuwa da yawa. An faɗaɗa ta, an saukar da ita inda bai kamata a saukar da ita ba. Kuma cikin zantukan juna an yi amfani da wannan saɓanin, an caccanja wa juna magana, saboda kawai ƙila ko akwai hiƙidi tsakanin mai shi da wanda yake wa raddi. An bar tattaunawa ta ilimi, an koma tashanci saboda damuwa da mai shi yake da shi a cikin zuciyarsa game da ɗan uwansa, kuma Ahlus sunna ba ɗan bid'a ba. A gurguje ƴan uwa, na yi magana dangane da wannan mas'alar wanda na tattauna A bisa karatu, kuma na faɗi matsayana ta hanyar bana tare da Malam Musa, kuma har yanzu duk bayanin da yayi daga baya wala bana tare da shi. Amma wannan ba shi ke nuna in zo in ci masa mutunci ko in badda'a shi ba. Wannan khawarijanci ne, ba da'awar sunna ba ne. Har yanzu duk da ya ƙara bayanin, wala ban fahimci abin da yake faɗi ba. Wallahi har yanzu ban fahimta ba, kuma ba ni da dalilin da zan fahimta a yanzu dai. Amma ba shi ke nuna in na zo na badda'a shi ba, in na zo na yi tashanci, a'a, na yi zube ban ƙwarya, na auna da hujjoji da suke wajena da zantuka wanda dukkanin mai neman gaskiya zai fahimci inda gaskiya take, zai kuma fahimci inda kuskure take, inda kuskure yake. Amma tashanci da badda'awa, wannan ba manhaji ba ne na sunna, manhaji ne na khawarij. Yanzu ka duba ka gani irin waɗanda suka fito suna kafirtawa, yanzu ana ta wannan da su, kuma mu ne muke buɗe ƙofar, mu ne muke bin wannan salon kuma da rigar sunna. Daga ƙarshe abin mu ma ya zo ya buwaye mu, ya buwaye al'umma kuma. Dole sai an gyara. Inda awa za ka yi, je ka kai karatu, ka fahimci manhajin, sai ka fito kai da'awa. Je ka kai karatu, ka fito ka tattauna tattaunawa na ilimi. Kamar yadda nake faɗi cewa idan kana da dalili bakka da buƙatar zagi ko cin mutunci, wallahi bakka da buƙata. Buɗe littafi ka karanta, nuna wa al'umma su gani. A gurguje dai ƴan uwa, zan daddanna wa'yansu abubuwa. Na farko, akwai rashin adalci cikin tattaunawa wa juna a matsayinmu duka na Ahlus sunna. Ko da ɗan bida'a ne, wajibi ne kai masa adalci, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗi, yake cewa adalci wajibi ne akan kowane mutum, dole ne, saboda Allah ne ya faɗi wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, in za ku yi hukunci dangane da mutane, ku yi hukunci da adalci. Zalunci ne sai ka karkatarwa da mutum maganarsa sa'an nan kai masa raddi, ba daidai ba ne. Ai so kake yi in ya kauce ka dawo da shi, ba so kake ka ƙara kora shi jeji ba. Allah ya kyauta. Ke sa ku bari zan ɗan sassa abin da zan ɗan sa, kuma sannan in yi tsokaci a kai, sa'annan in yi wannan da Allah, sa'annan na buɗe layi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Allah subhanahu wa ta'ala ka fahimtar da mu. Zan fara daga Baffa Hotoro, zan fara da Baffa Hotoro, sa'annan kuma na sa Malam Musa, sa'annan in na sa Malam Musa, sa'annan kuma in sa wannan dattijan wanda nace ya je ya karatu. Ba a da'awar sunna da jahilci da zafin kai. Tsaya na fara ta Baffa Hotoro. Allah ya kyauta.
Daga jihar Kaduna ya fito yana cewa wai in ka zalunci mutane kawai ka tuba ne wajen Allah, amma babu zancen wai raddul mazalim, babu maganar wai mayarwa da mutane haƙoƙinsu.
To, yanzu dan girman Allah, dan Allah, wannan fa Ahlus sunna ne, kuma Ahlus sunna ɗan uwansa yake wa raddi. Naga Malam Anas shi ma ya tattauna mas'alar, shi ma bana tare da shi, ban fahimci abin da ya fahimta ba, kamar yadda bana tare da Malam Musa. Amma dan Allah, shin cewa suka yi raddul mazalim ba shi? Dan Allah, dan Allah, cewa suka yi babu raddul mazalim? Dan Allah, wani ahli sunna ne zai kore raddul mazalim? Dan Allah, wanda babuka ne maluma suke yi cikin littattafai.
Hadisai ne ga su birjik. Wani ahli sunna ne mai hankali zai zo ya kora wannan dan Allah? To ya za a yi mutum ya fahimce ka? Yaya za a yi ya karɓi gaskiyar da ka zo da ita dan Allah? Bayan ka ƙi kai masa adalci, ka fito a maƙiyinsa, ka faɗi abin da bai faɗi ba, sa'annan kuma ka yi raddi. Shi yasa ni na saba, kuma haka ne ɗabi'ata. Idan zan ma raddi zan danna ka ne, zan danna ka ne ka faɗi. Ko da a ce na fahimto kuskure, to jama'a sun san dai a cikin zancenka akan iya irin wannan fahimtar da na fahimta. Shi yasa nake danname shi. Amma yanzu wannan lafazin cewa babu raddul mazalim, da Allah duk cikin waɗanda suka tattauna dan Allah waye ya faɗi wannan ya ce babu raddul mazalim? Dan Allah. Wai fa ahli sunna ne ke wa ɗan uwansa ahli sunna, amma kwata kwata ba adalci gaba ɗaya. Ka faɗi abin da mai shi bai ce ba, sa'annan wai ka zo da sunan ka ne masa raddi. To ko da ɗan bida'a ne, ba a ce kai masa zalunci ba, ka faɗi abin da bai faɗi ba, sa'annan kuma ka ce za ka yi raddi. Bayan kuma ka zalunce shi, ka laƙana wani abu, kuma ka biyo da tashanci da zage-zage. Wai a junanmu fa kenan ahli sunna. To ni dai na san duk waɗanda na ji suna maganganu, duk da a ganina wata shubaha ce suka dogara da ita. Zancensa a fahimta ta shubaha ne kawai, amma duk ciki ba wanda ya ce babu raddul mazalim, duk ciki ba wanda ya faɗi, duk ciki ba wanda ya faɗi. Kaga wannan Baffa Hotoro kai ne ka faɗe shi da lafazin kanka daga cikin aljihunka, sa'annan kuma ka ƙara nan kake raddi. Yanzu dan Allah yaushe in mutum karkacewa yi dan Allah zai ma fahimta? Dan Allah yaushe ka zo a maƙiyinsa ka fito kawai zai karɓi gaskiyar da zaka gaya masa? Kuma ni abin da nake so a ringa dubawa shi ne, matuƙar mutum bai jingina kansa zuwa ga bid'a ba, har yanzu yana da awar sunna. To idan ya karkace ko ya faɗi wani abu na kuskure, ƙoƙari ake yi a dawo da shi kan hanya. Saboda in ya kauce, in ya kuskure, wallahi dubannin mutane sai sun bi shi akan wannan, kuma suna da tsarkakakkiyar zuciya, sunna suke yi. Suna da tsarkakakkiyar zuciya, sunna suke. Wallahi ya karkace, dubannin mutane sai sun bi shi. Da haka ka kamata yayi a yi ƙoƙari a karkato da shi, a yi ƙoƙari a tattauna tattaunawa ta ilimi, shi karan kansa ya ji hujjojin da aka faɗi sun gamsar da shi, ba shi da irinsu, shi ne zai fahimta. Amma a laƙano wani abu na abin da bai faɗi ba, a lanƙana masa, a ɗora masa, sa'annan kuma a biyo da tashanci, wai duk da sunan raddi wai ake yi. Allah yaushe za a fahimci sunna? A junanmu ma fa ahli sunna fa, a junanmu kenan. Dan duk masu tattaunawa babu ɗan bid'a. Duk dai da yake shi wanda nace dattijo ya koma makaranta ba a da'awar sunna da jahilci, shi ya ayyana wani a matsayin ɗan bid'a. Amma duk ciki ne a fahimta ta babu wani ɗan bid'a ne. Shi dai dattijon da zan zo in danna shi, wanda nace ba a da'awar sunna da jahilci, shi ya ayyana wani a matsayin ɗan bid'a. To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Allah abin akwai ban takaici, tsaya ƙara yin magana.
Daga jihar Kaduna ya fito yana cewa wai in ka zalunci mutane kawai ka tuba ne wajen Allah, amma babu zancen wai raddul mazalim, babu maganar wai mayarwa da mutane haƙoƙinsu.
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. To wannan fahimtar sa kenan. Wannan dai lafazin na tabbata duk cikin waɗanda suka faɗi, ko Malam Musa ko Malam Anas ɗin, cewa babu raddul mazalim, duk ciki ba mai faɗin wannan magana. Saboda magana ce malama sun yi babuka a kai. Saboda magana ce akwai hadisai da yawa a kai. To da haka ahli sunna ba yanda za a iya Kore wa'annan babukan da maluma suka yi. Babu yanda za a yi ƙarra ya ƙaryata Annabi Muhammadu. Yasa wannan maganar rashin adalci ne daga bakinka take, da sunan wai raddi za ka yi. Allah ya shirye ka. Ko da a ce ma ƙaddara ka fahimta cikin maganan me shi, ai lazimul qawli laysa bi qawlin ai. Ko da a ce ka fahimta, ai kamata yayi kakka lazimta wa me shi hakan yake nufi. Wai a haka fa ake yin raddi wa ahli sunna da ahli sunna. Allah ya kyauta. Tsaya mu koma kuma mu danna Malam Musa.
To akwai wani abu wanda ya zama wajibi ga malamai su magana ƙarƙashin wannan maganar da na yi ne, sai wasu sai suka zo sai suka mummurɗa maganganun da na yi. Ce wanda ake yi abu ɗaya zan janye, na yadda cewa wannan abu kuskure ne, maganar da na ce maganar banza ce. Malaman da suka ce idan haƙƙi na Allah ne, Allah ba zai yafe ba sai idan bayi sun yafe. Wannan cewa maganar banza ce, wannan kalmar na janye ta kuskure, amma maganar da na faɗa daidai ne, tana nan. Duk malaman da suka yi wannan maganar sun yi ta ne a babin tahaziri, tsoratarwa don mutane su yi taka tsantsan da haƙƙin mutane. Duk kuma hadisan da wani zai kafa hujja da su da ayoyi, na karanta su kuma ina da amsa, amma sai ran da tattauna ta haɗa mu da mutum sannan zai gane ina da amsa a kansu. Abin da muke cewa, ita wannan maganar ta haifar da abubuwa da yawa na matsaloli. Dogon wasu da dogaransu cewa an ce haƙƙi idan na Allah ne shi Allah zai yafe, in na bayi ne shi Allah ba zai yafe ba sai idan bayi sun yi mai. To da wannan wasu ke nuna cewa shi ma Allah bai isa ba, tunda haƙƙi nasu ne, to bai da ikon ya yafe sai sun yi wa. To shi ne muka ce to kuma wannan ƙarya ne. Ma dama Allah yana nan a matsayin nawa na Allah, to abin da Bahaushe ke cewa da kai da kaya don mallaka wuya ne. Yanzu ko a gidanku idan kana da mutunci, kai ne babba, kuna da uba, sai wata matsala ta faru a taho wajen babanka, haƙƙinka ne, sai ce ya yafa haƙƙin. Allah kana da iya miƙewa ka ce babanka bai isa ba? Kuma dan Allah kowannen mu a cikin mana in yana da uba, uban shi bai da iko abin da yake haƙƙin shi ne ya ce ya yafe haƙƙin ga wani kuma ya yafe. Babanka na da ikon yin haka, amma Allah ne bai da ikon yin haka. Eh, to wannan fatawar sai ta buɗe mana ƙofar bana.
To, alal haƙiƙa wannan ƙiyasin da Malam Musa ya kuskure ne. Wannan ƙiyasin da ya kuskure ne. Wato Allah subhanahu wa ta'ala a matsayinsa na Ubangiji, wanda kuma ya shirya wa'insu ƙa'idodi wa karan kansa ba tare da wani daga cikin bayi ya ɗora masa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara in dai an cutar da mutum, to dole za a biya shi, dole za a biya shi. Duk kuma malama waɗanda suke yin magana suna magana ne cewa Allah ne zai yi tahammulin wannan haƙƙin shi ya biya, ba wai a'a an zalunci mai shi kawai ya tashi a tutar babu ba. Kamar yadda Malam Musa ya ƙiyasi, ai shi mahaifinka idan ya zo ya ce ka bar wannan haƙƙin, ai ba a cikin taskarsa ko aljihunsa zai ɗauko ya biya ka ba. To shi Allah ba haka ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala yadda nassoshi suka bayyana, malama suka yi bayani kuma cewa zai yi tahammulin wannan haƙƙin ne ya biya mai shi. Ba irin ƙiyasin da Malam Musa ya yi na cewa a'a shi mahaifinka zai ce ka bar wannan haƙƙi saboda ya isa da kai, shi Allah ba haka ya tsara wa kansa ba. Allah ya tsara wa kansa sai an biya mai haƙƙi haƙƙinsa, kuma yanda na faɗi asali shine wanda ya yi zalunci ya biya, kamar yanda hadisi ya tabbatar, man kanat indahu mazlamatun li akhihi falyatahallalhu minha. Duk wanda ya zamanto yana da wani abu na ɗan uwansa Da ya cutar da shi, to tun a nan a duniya su warware. Kafin ranar alƙiyama, ranar da babu dirhami babu dinari, sai dai a ɗiba daga kyawawan aikin mai shi a biya wancan da aka zalunta. In kuma mai shi ba shi da kyawawan aiki, a ɗiba daga munanan ayyukan wanda aka zalunta, shi sai a biya mai shi, sai a ƙara wa wancan wanda ya zalunci daga munanan aiki. Kaga dan haka yanda Allah ya tsara cewa lallai sai an biya haƙƙin nan, asali kuma shine mai shi ya biya. Ba kamar yadda Malam Musa ya faɗi ya ce a'a, ai kamar mahaifinka, ai shi mahaifinka in ya ce wannan magana ka batta, ai ba zai ɗauko daga gurinsa ai ya biya ka ba. Kuma sa'an nan ƙaddara ma ba mahaifi ba ne, duk mutumin da ake yin rigima tsakanin wane da wane sai ya zo ya ce ni na biya, ai ko ba mahaifinka ba ne dole kai ai ka ban magana, tunda an biya ka haƙƙinka, ko da ma ba ma mahaifinka ba. Da haka abin da maluma suke faɗi kuma nassoshi suka nuna shine shi mai shi Allah ne zai biya shi daga taskarsa, amma dole sai an biya mai shi. Haka Allah ya tsara, haka Allah ya tsara shi, saboda Allah yanda ya ga dama yake shiryawa. Shi yasa in ka duba hatta zantukan malama da suke faɗi cewa suke Allah ne ke yin tahammulin wannan abin ya biya me shi, dai dole akwai biya da za a yi masa. Shi yasa nace wannan ƙiyasin na Malam Musa akwai kuskure. Da haka ni har yanzu yanda na fahimta maganar Malam Musa kuskure ce, amma haka ba shi ke nuna in zo in zage shi ko in ci masa mutunci ko in ce masa ɗan bid'a ba. Shi yasa wannan ba daidai ba ne. Haka kuma ba shi ke nuna in ya faɗi magana sai na zo na juya ta, na faɗi lafazin da bai faɗi ba, sannan in manna masa, sannan na biyo da tashanci dan na aibata shi. Wannan ba daidai ba ne, kuma wannan ba tafiyar sunna ba ne, kuma wannan ba tattaunawa ne na karatu ba. Kamar jiya na yi magana na ce asali shine mutum shi zai biya, kamar yadda maluma suka faɗi ƙa'ida ce cewa huququllahi ta'ala mabniyatun 'ala al-musamaha wa huququl ibadi mabniyatun 'ala al-mushahati. Haƙoƙi na Allah sun gini ne akan yafiya, in shi Allah kaiwa Allah subhanahu wa ta'ala yanda ya tsara, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Shi yasa zaka ga tsakani ko cikin littattafan malima in suna kawo shuruɗut tauba, bayan sun kawo wa'annan sukan ƙara kuma da in wani ka cuta sai su ce to gashi, saboda shine sharaɗi. Dan haka haƙoƙi na Allah in shi kaiwa, inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin ƙai ne, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma in wani ka zalunta haƙƙi ne na mutum, yanda nusus suka tabbatar, yanda kuma malama suka faɗi cewa huququl ibadi mabniyatun 'alal mushahati, haƙoƙi na bayi sun gini ne akan nemo haƙƙi a ba su kayansu. Da haka duk wanda ka zalunta shine sai ka biya shi haƙƙinsa a gaban Allah. Sai an yi muku kisasi tsakaninka kai da shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi ya faɗi dangane da kisasi da za a zo a yi saboda ƙwato wa wanda aka zalunta haƙƙi, hatta tinkiya wacce take mai ƙaho in ta tunkuyi mara ƙaho sai an rama, sai an ƙwato mata haƙƙinta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi ya faɗi cikin hadisi da tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamati hatta yuqada lishatil jalha'i min ash-shatil qarna'i. Haka Annabi sallallahu alaihi ya faɗi. To da haka wannan ƙiyasin da Malam Musa ya kuskure ne, kuskure ne wannan ƙiyasin. Mahaifinka in ya ce ka bar shi ai ba biya zai ba, shi saboda ya isa da kai ne, an gane, ya isa da kai sai ya ce ka bar shi, shi kuma ka duba ƙimarsa sai ka bar shi.
To Allah subhanahu wata'ala saɓanin haka yayi tsari tsakanin bayi. Shi Allah yanda ya tsara, yanda kuma nassoshi suka tabbatar, shine shi zai ce ya yafe kuma zai biya mai shi. Haka Allah subhanahu wata'ala ya tsara. Saɓanin iyaye, ai ba biya za su yi ba. Sannan ko da ƙaddara ma ba ma iyaye ba ne, ana rigima, wannan yana neman haƙƙinsa sai wani ya zo ya biya, ai ko ba iyayenka ne suka biya ba, dole ai ka ce shi kenan, dole ai ka ban magana, saboda me? An biya ka haƙƙinka, biyan ne dai yake tilas. Wanda shine a nan. Sai kuma mu koma dangane da wancan dattijo. Allah ya sa mu dace, ɗan haska muku shi kuma. Allah ya kyauta, Allah ya tsare mu. Gashi tsarin haska muku shi, kun gan shi dattijan gashi.
Ba za su yafe ba. Me ya laifin su? Ya ce mutum ya ce ba zai yafe ba. Ya ce ko baka yafe ba, Allah zai yafe ba, ai bai cika Allah ba kenan. Kaga kaula, kaga gado, wanda bai san ina ne ma addini ta fuskanta ba, bai san ma me Allah ba. Ya ce wai ai Allah ma bai cika Allah ba, wannan kai dan bid'a ne, wallahi dan ɗarika ne wannan ba. Wannan tataccen dan bid'a ne, dan bid'a ma aka ce fara da ƙoƙarin kare hakkin Allah ne suka.
To kun ji ko? Shi kuma wannan dattijo da ya tashi, ni ban ga abin zagi ba. Da ya tashi sai da ya tashanci, yayi zagi, yayi zagi. A matsayinka kana da furfura, in wani yaro ya zo ya kafe ka, in ya zage ka, dan Allah ba za a ce yayi rashin kunya ba? Dan Allah. Ai magana ce, kaddara mai shi wani abu ya faɗi, to tunda ta hanyar karatu ya faɗe shi, to ta hanyar karatu ya kamata a warware shi. Tunda ai bai zo ya faɗe shi ta hanyar tashanci ba, ballantana a warware shi ta hanyar tashanci. Ta hanyar karatu ne. Komai yanda kake hangowa na kuskuren da yayi, tunda dai karatu ya biyo, kuma hanyar karatu ya biyo, kai koda a wajenka kana ganin cewa ba mai karatun ba ne, to tunda akwai al'umma a bayansa kuma har za su iya ruɗuwa su ɗauka cewa eh karatu ne, saboda kai a wajenka kana ganin ba karatu ya ba ko ba mai karatun ba ne, to kamata yi kai ka warware abin da ya ta hanyar karatu, amma ba ta hanyar tashanci ba. Shi yasa nace irin wa'annan su ne suke ɓata mana tafiyar sunna, su ne suke ɓata mana tafiyar sunna. Kuma abin takaici, sai ya zo ya badda shi. Kaga wannan aƙida ce ta khawarij, aƙida ce ta khawarij. Yace kai ɗan bid'a ne ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace ɗan bid'a ne ma, ɗan bid'a ne ma. Kaga bai san manhajin ahli sunna ba. Shi yasa nace baba, ba a da'awar sunna da jahilci, ba a da'awar sunna da zafin kai. Da'awar sunna ana yin ta ne da karatu. Saboda yanda ahli sunna suke, mu ɗauka Malam Musa mas'ala ce ta aƙida, mu ɗauka mas'ala ce ta aƙida, sai ya zamanto cewa ya faɗi wani abu wanda bid'a ne. To a ƙa'ida ba zuwa za ka ce masa ɗan bid'a, wannan tashanci ne, wannan ba karatu ba ne, jahilci ne, wannan ba manhajin ahli sunna ba ne. Saboda ahli sunna suna da ƙa'ida, suna da manhaji, suna da aslu cikin usul nasu su ahli sunna, shine at-takfiru wat-tabdi'u wat-tafsiqu kulluha ahkamun shar'iyyatun. فالأصل عند أهل السنة والجماعة أنه يفرقون بين الحكم المطلق على من ارتكب شيئا من ذلك بقول أو فعل وبين الحكم على مسلم معين إلا إذا أقيم عليه الحجة وتحققت الشروط وزالت الشبهة على المتأول والجاهل والمعذور. Wannan asuli ne na usul ɗin ahli sunna wal jama'a. Dan mutum ya faɗi bid'a ba shi ke nuna ka zo ka ce masa ɗan bid'a ba. Ballantana ma meye na bid'a a ciki? Sai ku canja mas'ala, sai ku ba ta ƙarfi, Sai ku juyar da ita, sai ku murɗa ta, saboda kawai a zuciyarku kuna da damuwa da me shi, saboda kawai a zuciyarku kuna da matsala da me shi. Sai ku zo ku bi tashanci kawai da jahilci da molanka, kun naɗa kanku a malima. Wannan dattijan wallahi bai yi karatu ba, shine maganar gaskiya, kuma bai san manhajin Ahlus sunnan ba. Ba a da'awar sunna da haka, dattijo, ko zuwa ake a yi karatu. Idan mas'ala ana tattauna ta ta karatu, karatu ne ke aiki ba tashanci ba. Me abin zagi? Menene abin cewa shi ɗan bid'a ne? Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Abin akwai takaici wallahi, abin akwai damuwa wallahi. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Shi yasa wannan shine ɗan topic ɗin da nake da shi. Da haka a taƙaice, farko Baffa Hotoro shi ɗin da ya zo yin raddi ya ƙirƙiro wani abu ne wanda su waɗanda suka faɗi abin ba shi suka faɗi ba, sai ya laƙana, sannan ya biyo da tashanci da zage-zage da sunan raddi yake. Ɗaya kenan. Kaga ko ɗan bid'a kake wa raddi, haramun ne ka zo ka yi masa ƙarya, haramun ne ka laƙana masa wani abu ka ƙi masa adalci. Sannan abu na biyu da na yi magana shine ƙiyasin da Malam Musa ya yi bai hau ba, wanda yanda Allah ya yi tsarinsa shine dole dai sai an mayawwa da mai shi abin da aka zalunce shi. Asali kuma shine mai shi ne zai biya wa kansa, ko dai ya biya da kyawawan aikinsa, ko dai ya biya ta hanyar a sa masa munanan ayyuka da shi wanda ya zalunta ya aikata shi a yaɓa masa, amma dai haƙƙinsa sai an mayan masa da haƙƙinsa. Wannan shine malama suka yi bayani, kuma shine nassoshi suka tabbatar. Sai abu na uku, shi kuma wannan dattijo, haka abin da yayi ai ba karatu ba ne. Na farko, meye na zagi, meye na cin mutunci? Mas'ala ce ta karatu ake zo ai zube ban ƙwarya, kawo dalilanka ka zube, jama'a su gano maganan Malam Musa kuskure ce, su bi daidai. Tashanci baya haifar da komai. Irin ku ne kuke ɓata tafiyar sunna. Ƴan tasha suke yawa a cikin tafiyar sunna, a sauka daga manhajin karatu kawai a koma zage-zage. Sai ka zage shi sa'annan za a gane kana kishin sunna. Sai ka zage shi sa'annan za a gane gaskiya ka faɗi. Sai ka zage shi sa'annan za a dubi dalilin da ka kawo. Dalili kawai ake da buƙata. Sa'annan kuma wannan abin da kai na bid'antar da shi, ka sani cewa ba manhajin Ahlus sunna ka bi ba, manhajin khawarij ka bi, manhajin khawarij ka bi, wanda kayi tabdi'i na muayyan saboda ya faɗi wata kalma da kai kake ganin ba daidai ba ne. Allah subhanahu wata'ala isa mu dace da mu da ku gaba ɗaya. Allah ya ɗora mu kan daidai. Zan sa number waya. Allah ya kyauta, Allah ya tsare.
Kan ba za su yafe ba. Me ne laifin su? Ya ce mutum ya ce ba zai yafe ba. Ya ce ko baka yafe ba, Allah zai yafe ba. Ai bai cika Allah ba kenan. Kaga gaula, kaga gafi wanda bai san ne ba addini ta fuskanta ba, bai san ma me Allah ba. Ya ce wai ai Allah ma bai cika Allah ba. Wanda kai dan bid'a ne, wallahi dan bid'a ne wannan ba. Wannan tataccen dan bid'a ne. Dan bid'a ba su ce fara da ƙoƙarin kare hakkin Allah ne suke halaka.
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare. Ga ba nan nasa. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya sa kuma ku gane. Shine kawai. Abin akwai ɓacin rai wallahi. Allah ya kawai wata hanya ake bi da da'awar sunna, wani manhaji ake kai da da'awar sunna. Su kuma jama'a tunda social media ne, ba karatu ne ke aiki ba. Irin waɗannan masu zage-zagen su ne masu kishin sunna. Kawai abin da aka ɗauka, in baka fito kayi tashanci ba, to kai ɗin ba kishin sunna ai kake ba. Cap. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Umu Jangwaro. Kefa?
Hayakum Allah.
Ayyan jami'a, kefa anta?
Alhamdulillah, attasil ba'd.
Insha Allah sa'antazir.
Na'am, insha Allah. Shi ma ba kiraye ba, Allah ya kyauta. Eh, wannan nan wani malami ne. Assalamu alaikum. Na'am.
San da ƙoƙari aka wa kallau.
Na'am shek.
A aka wa kallau. Allah ya shirye shi ya gaba a cikin sha'anin da'awan sunna.
Amin.
Amma maganan gaskiya, wannan usulubi na cewa mutum ya zamanto ya zakalkale akan dan uwansa Ahlus sunna, yana da ya dage sai ya fitar shi daga da'irar sunna, ba ƙaramin bala'i ba ne.
A wala ba ƙaramin bala'i.
Kuma wai an ɗauka cewa wai kamar yadda kake faɗa, me shi yana ganin cewa in ba wai ya kyauta harshensa ba ne, to shi yana ganin bai nuna kishinsa wa sunna ba. Kaga wannan ba gaskiya ba tafiyan ma musulunci ba ne, balantana ka jingina zuwa ga Ahlus sunna. Annabi ma yake sallallahu alaihi wasallam ya yi kyautata, Allah yake cewa shawrun fil amri, ya yake cewa walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal wa idza azamta fatawakkal ala Allah. To kaga ya za a yi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa umarni da kasance mai taushin hali wa sahabbansa da wanda yake musu mu'amala, amma kai yau wai ka zo ka ce wai kai kana son. Sannan kullum abin da nake faɗa mana, shin wayannan mutane suka ɗauka cewa kausa harshe akan wata matsala da take buƙatar a tattauna ta a ilmanci shine daidai, su yi har ya kai ka suna zagi, su ma sun yadda a zage su, sun yadda misali idan mai shi zai musu raddi. Yanzu kamar misali yadda yawan Malam Musa wannan hawan kawara, shi ya je yanzu Malam Musa ya kafa kamara sannan ya aibanta shi, ya gaggaya masa maganganu irin wannan.
Ai kana ji,
Ƙarshen da sai zama to suna ya waye kai.
Kaga irin masu tashancin nan sun fi kowa kyamar ka ai musu. Allah.
Ba sa so a musu.
Eh, ba sa so ai musu, amma su sun fi kowa kyamar yi kuma sun fi kowa yi.
Eh, wanzami ne ba ya son kyauta shi.
Allah ya kyauta.
Su sun yarda su yi wa mutane.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.
Amma malam, amma malam, amma
Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane. Allah ya sa su gane. Ga wani nan yana kira. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ka mana ɗauki. Allah ka mana ɗauki. Amma dai kam akwai sake, a akwai sake. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dan uwa kana da wannan ka sake kira. To Allah ya kyauta. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dan waya dai, ya gida, ya ibada, da wa muke magana?
Barka da dare. Ya yi shadi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Musa Yola ne daga Gatan Kwa Lagos.
Okay, sanda zuwa Malam Musa, ya gida, ya wajen?
Alhamdulillah, san da ƙoƙari malam.
Na'am.
Nace ni kan malam a tafiya ta Ahlus Sunna.
Na'am.
Babu wata majalisi da za a ce kaman wani malami mai wa'azi da ta ɓangaren Ahlus Sunna in ya dan kauce ko ya wani abu za a kira shi da a faɗakar da shi, a zaunar da shi, a yi masa nasiha ko a ja mai kunne ne.
Wallahi ni ban sani ba.
Don na ga wannan akwai a wajen ɗariƙu, akwai irin wannan majalisar. Ana iya jawo wani a kira a ɗora shi akan hanya.
A to a nan babu. To Allah ya kyauta.
Amma mu sai ga kawai duk wanda ya taso kawai zai riƙa yanzu irin kaman wa'azin da wannan babban hoto ya faɗa kan wai mai sani da yawa asali suna da suna babu daɗi a kakkausar lafazi, babu daɗi da saurara ma, wannan ba wa'azi ba ne.
Allah ya kyauta. Eh, ba ma wannan ba, ai kana ji?
Ba wa'azi ba ne.
Eh, wato yanda kaga dai rashin adalci, ai sai da ya faɗi abin da bai ce ba.
Na gaskiya ne,
Ka gani ai na saba, kuma har yanzu na saba Malam Musa, amma me sai na zage shi?
gaskiya gaskiya ne, gaskiya ne.
Me sai na ci masa mutunci?
Kamar dama can yana da haƙe da shi ne yana jira kuma cikin ya zo ya hau ta kansa.
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Amin ya hayya kai, amin Allah, amin ya hayya.
Allah ya shirye su. Allah ya shirye su. Amin, amin. Allah ya kyauta.
Ga wani nan yana ta kira, sai dai ɗan uwa baka da network gaskiya. Baka da network. Amma na ga uwa fa kai ne ya kamata ka buɗe wani abu sannan a iya ɗaukan ka. Amma ga wani nan, tsaya mu ɗau wannan. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ga wani nan ya yi kira, za a yi kiransa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na barka da ɗan uwa, da muke magana?
Eh, malami, kuna magana da Muktar nan ƙasar Libya.
To, sanda zuwa Malam Muktar, muna jin ka.
Almajirin ku malami, almajirin ku. Eh, mun ji dai bayani da ake ta yi akan maganar malami da ya yi.
Na'am.
Eh, to magana ta gaskiya malami, su mutane ba sa yin adalci wurin yin magana gaskiya. Eh, yanzu yau wanda ya ɗauki shekaru irin na Malam Musa yana da awa irin wannan. Yau idan ma ya haɗu wata magana sai a diba shi menene matsalar shi a cikin ita magana da shi. Shi ya faɗi ne domin wani shina da wani abu cikin ko a'a ya faɗi ne domin shi fitar da mutane daga cikin.
Wato Eh, kaga shek, kana ji? Ko ma a ce ma da me ma ya faɗi, a zo a yi raddin ta mana cikin ilimi.
Ina jin malam. Yawwa.
Yawwa, tunda ai kujerar ilimi ai ya zauna yayi wannan magana ko?
Ai abin matsalar shi.
Ni ba na zo na faɗi kishiyar abin da shi ya tabbatar ba. Ai ni ma ai na faɗi kishiyarsa. To amma shin ni ma sai da na sauka daga manhajin Ahlus sunna sannan na samu abin cewa?
Kwarai. To ai kai shine matsala.
Allah ya kyauta.
Ko ne idan aka samu wani malami da wata ƴar zamiya ko abin da kai ka fahimta cewa ga zamiya ce ka fito ka fitar suna gaba ki ɗaya.
Allah ya shirye su.
To shin wane ne za a yi bari cikin suna ɗaya an ce ma haka ne za a yi? Ana so a mai da sunna wa kasan wata ɗariƙa ce ko ana so
Allah ya kyauta, Allah ya shirye masu, Allah ya shirye su, Allah ya tsare. Amin. To wallahi akwai wani kana ta kira. Network ɗinka baka da network gaskiya. Idan kowa in aka wannan sai dai ko ka turo audio in tambaya za ka yi. Eh, ka turo audio zan danna ma. Ga wani nan yana ta kira. Gashi kuma ana wannan, akwai wanda sun kikkirawo, gashi lokacin sallah yayi. Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Lala ɗan tsaya, ana yin kiran sallah, ɗan tsaya kai, amma kada kai kat.
Na'am.
Yawa, assalamu alaikum. Ana jin ka ɗan uwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shak Sani Alkanawi, ina maka fata alkhairi.
Na'am, ni ma dai ma fata alkhairi.
Fatan auna lafiya ya ɗawainiya ya ijtihadi. Sunana Jibril Zakariya Bisa wadda ake kira Adamu Baya. Na ɗan saurari wasu daga cikin wani ɓangare na tattaunawa, musamman na wurin karatu. Abinda dama kaɗai nake son zan tambaya a kan shi, da na ji bidiyo na baya na Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda yake bayani dangane da cewa kalmar da ya ce wannan maganar zancen banza ce, ya janye ta, amma asalin magana tana Malam Sani, anya kuma maganganun biyu ba a tare suke ba da an ce ba da haɗa da yana cikin ba.
Wato ɗan uwa, kamar yadda ka faɗi, ka saurari wani ɓangare ne na karatu. Na yi magana akan kiyasin da Malam Musa ya yi, kuma na bayyana cewa bai hau ba. Ka yi fahimta? Na musamman kiyasin da ya ce ai idan mahaifinka ana wannan zai ce ai ka bar shi, ai za ka bari. Kaga ai mahaifinka ai ba biyan ka zai yi, amma shi Allah yanda ya tsara a taskarsa zai biya, shi zai tahammulin abu. Kuma haka nassoshi suka nuna. Haka kuma nan malama da suke bayani abin da suke bayani a kai na yi bayani.
Dama wannan magana da Malam Musa a
Amma ka san wani abu, saboda an kusa yin sallah za a tayar. Amma kana ji, shin duk wayanda suka tattauna ko Malam Musa, ka ji wanda ya ce cewa babu raddul mazalim da wannan lafazin, ya ce babu raddul mazalim?
na wanda shi Malam Musa ya faɗa. Malam Musa, ban ji wannan kalmar.
Okay, to sannan kuma sai abu na biyu, dan wani ɗan uwa na danna bako hoto kai ya ce babu raddul mazalim, wanda nan shi ma na tattauna akai, nace bai kamata mu muna ahli sunna sai mun yi wa kanmu rashin adalci sa'an nan mu junan mu raddi. Sai na kuma ƙara yin wata magana, akwai wani wanda kuma na danna shi da ya zo baya ya ce wa Malam Musa ɗan bida'a, shi ma na ce wannan manhajin khawarij.
Malam, ni abin da nake son a bani kuma arna.
Eh, i sauri amma saboda an tada
Dangane da wannan matsalar, muna da wata damuwa da musamman mu Ahlus Kowane malami ba a rasa shi da zallat da zai hankali wanda kuma la budda a bi shi duka za a yi.
Na'am. Amma ka san wani abu, na yi ma ɗan alkawari a yanzu an tada sallah, ka yi haƙuri. Insha Allahu zan yi saving ɗin number ka sanda na zo shiri. Ko da ba wannan abin da ke tattauna ba, Allah da zan baka dama, ka yi haƙuri insha Allah.
Na gode da wannan karramawa, Allah ta ka alkhairi.
Yawa, amin insha Allah. Allah ya saka.
Jibril Zakariya sunana daga Misau.
Okay, Allah ya.